من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد, ci gaba da karatun littafin Arba'una Nawawiyya. A satin da ya gabata mun karanta hadisi na ɗaya da na biyu da na uku. Yau za mu tashi akan hadisi na huɗu, hadisin Ibn Mas'ud. Allah masa rahama, ya ce an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. An karɓo daga baban Abdurrahman Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya da shi. Qala, ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ba mu labari, wa huwa sadiq, alhalin manzon Allah mai gaskiya ne, almasduqu, wanda aka gaya masa gaskiya ne. Inna ahadakum, lallai ne ɗayan ku, yujma'u khalquhu, ana tattara halittarsa, fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, 40 yawman, tsawon kwana 40, nutfatan, yana matsayin mani. Rawun hadisin shine Abdullah ibn Mas'ud. Sunansa Abdullah, ana masa alkunya da Abu Abdurrahman. Sunansa Abdullah bin Mas'ud ibn Ghafil al-Hudhali. Abdullahi ibn Mas'ud ibn Ghafil al-Hudhali ya musulunta tun da daɗewa, yana yaro, yana kiwon dabobi. Labarin musulunta sa shahararre ne. Sannan ya lazamci manzo sallallahu alaihi wasallam, ya samu karatu sosai daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin mafiya sanin alqur'ani a cikin sahabbai. Har ma manzo Allah na cewa man arada an yaqra alqur'ana ghaddan tariyan kama unzil falyaqra qira'at ibn Mas'ud. Dan mutumin da yake so ya karanta Qur'ani da daɗi mai kyau yanda Allah ya saukar da shi, ya karanta irin qira'ar, yayi irin qira'ar Abdullahi dan Mas'ud. To sahabi ne mai daraja sosai, kuma yana cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka yada ilimi. Allah ya saka masa da alkhairi. Abdullahi dan Mas'ud ya rasu shekara ta 32 bayan hijira, a lokacin khalifancin wa? Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Qala, ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ba mu labari. Cewar sa haddathana, daga nan malamai suka gano sigar tahdisi, haddathana wani an wani an wani, da shi da akhbarana duk ma'anar su ɗaya. Wa huwa as-sadiqul masduq, alhalin shi annabi mai gaskiya ne, al-masduq, wanda aka gaya masa gaskiya ne. Ai as-sadiq fima akhbara bi, al-masduq fima yukhbaru bihi. As-sadiq mai gaskiya ne lokacin da yake baka labari, duk abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Al-masduq, abin da aka labarta masa shi ma gaskiya ne, ma'ana duk abin da Ubangiji ya gaya masa an dariqil wahyi, ko Jibril ya gaya masa, ko Jibril ya masa annafasu ala ru'i, ala ru'ihi, annafasu ala ru', duka wannan gaskiya ne aka gaya wa annabi. As-sadiq mai gaskiya ne, al-masduq wanda aka gaya gaskiya ne. Fassarawa da cewa as-sadiq mai gaskiya, al-masduq abin gaskatawa, da yawa wasu malaman sun yi wannan fassarar, amma abin da yafi kyau a ce al-masduq wanda aka gaya gaskiya, kamar as-sa'il da al-mas'ul. As-sa'il mai tambaya, al-mas'ul wanda aka tambaya. Al-qatil mai kisa, al-maqtulu. Saddaqahu ya gaskata shi, yusaddiquhu yana gaskata, al-musaddiq mai gaskatawa, al-musaddaq wanda aka gaskata, abin gaskata shine al-musaddaq. Amma al-masduq ay alladhi ukhbira bil haqq, wanda aka gaya masa gaskiya, shi mai gaskiya ne, kuma wanda ya gaya masa, wanda ya bashi labarin, shi ma mai gaskiya ne. Kaga nurun ala nur kenan. Ibn Mas'ud ya kawo wannan jumlar ba dan yana kokwantan mu al'ummar musulmi da yake bawa labari suna da kokonto akan gaskiyarsa sallallahu alaihi wasallam, a sai dan girmama manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma ya nuna ma abin da annabin ya faɗa wani abu ne da ba za a iya sanin sa ba sai ta hanyar wahayi. Shi yasa ya ce wa huwa sadiqul masduq, alhalin shi annabi mai gaskiya ne, wanda aka ga gaskiya ne, dan ya nuna ma wannan abin da ya faɗa abu ne da ya zo ta hanyar mai wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Inna ahadakum yujma'u khalquhu, ɗayan ku ana tattara halittarsa, fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, 40 yawman, tsawon kwana 40. Cewa sai yujma'u khalquhu, halittarsa nan ana nufin maniyin da za a halittar. Lokacin da manin namiji da manin mace suka tabbata cikin mahaifa, to za su watsi ne a mahaifa din, haka malamai suka faɗa. Gaba ɗaya masu sharhi suna cewa da zarar an samu saduwa tsakanin namiji da mace, manin zai faffantsama ne a cikin mahaifarta ya rarrabu. To sai a tattaro wannan manin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai a tattaro wannan mani, shine ma'anar yujma'u khalquhu din. An gane ko? Ana tattara halittarsa fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, ma'ana a mahaifarta, domin ai ba a sassan cikin yake ba, a cikin mahaifa yake. 40 yawman, tsawon kwana 40. Bana idan namiji ya sadu da mace, za a riƙa tattaro mani, shine yujma'u khalquhu din. Kuna gane karatun? Khalquhu a nan ana nufin me?
Zakal maniyu, wannan manin da ya shiga, in ya da na mace da namiji, in manin su ya shiga cikin mahaifa, zai faffallatsa ne. In ya faffallatsa, sai a riƙa tattaro shi a hankali a hankali, ana cure su a haka a haka har ya kawwana. Daga nan gurin kuma sun mai kunu alaƙatan, da sannu sannu kuma yana juyawa cikin wannan kwanakin, sai ya koma gudan jini. Da haka da haka sai ya koma ila akhirih. Zan so mu magana akan wata mas'ala a nan, shine idan mani ya shiga mahaifa ana samun ciki. Bincike na likitanci da bayani na ilimi ya tabbatar da abin da zan ambata muku. Mahaifan mace tana kunshe da wasu abubuwa kamar kwai ne haka, kamar kwai yake haka, dunkulen abu ne. Wannan abun yana zuwa cikin mahaifan mace. Wannan su ne kamar asalin ƙwayayen haihuwa ɗin a mahaifarta. Da zarar namiji ya sadu da mace, wannan manin ya shiga, za su riƙa wannan ƴaƴan manin za su riƙa rububin shiga cikin wannan kwan ne. Kwan galibi guda uku ne haka a cikin mahaifan mace yake. Idan aka samu ƴaƴan mani suka shiga, sai aka samu ɗan mani, ƙwayar mani guda ɗaya, sinadarin mani guda ya shiga ciki, ya shiga cikin ƙwai ɗaya, to shine zaka ga an haifi ɗa ɗaya. Idan aka samu misali sinadarin mani ƙwaya uku sun shiga cikin ƙwai ɗaya, za a haifi ƴan uku duka wasu ɗaya. Idan aka samu wannan ƴaƴan manin da suka shiga suna ta rububi, biyu sun shiga, kowanne ya shiga ƙwansa daban, ko kuma uku sun shiga, kowanne ya shiga ƙwansa daban, shine zaka an haifi ƴan uku amma kowanne kamar sa daban. Amma idan suka shiga ƙwai ɗaya, to shine zaka ga galibi sun zo da kama ɗaya. To ko ma menene, idan wannan manin, ƙwayan manin ta shiga cikin wannan ƙwan da ke cikin mahaifan mace, suna shiga, to za su haɗu ne, manin zai shiga ciki, zai rarraba a ciki, to sai a tattaro shi, sai ya haɗe da wannan ƙwan, sai su cure. To daga nan gurin mace ba za ta ga al'ada ba. Watan ta yana juyowa sai ta ce ai ba ta ga al'adarta ba, saboda ta samu ciki. Idan kuma misali ba a sadu da mace ba, ko kuma an sadu da ita amma manin bai shiga mahaifar ba, bai shiga ba saboda Allah bai kaddara za ta samu ciki ba, ƴaƴan manin ba su ci nasarar fasa wannan kwan sun shiga ba wanda ke cikin mahaifa. To daga wata ya zo, wannan kwan da yake cikin mahaifan mace shi yake narkewa ya koma mai jinin al'ada. Ana ganewa? Sai shine duk wata mace take yin jini. Idan kuma aka sadu da mace, ƴaƴan manin suka shiga, zai cure da su ne, za a tattaro su a haɗe, sai su zama ɗa. Sinadarin haihuwa ne, sinadarin halitta ne. Shine mace za ta ce ban ga al'ada ta ba. Wannan yana ɗaya daga dalilan da suka sa zai wahala ka ga mace mai ciki ta yi al'ada, saboda wannan kwan aikinsa ya riga ya fara aiki, wani ba zai zo ba. Akan samu amma galibi sai jefi sai jefi jefi, nadiran akan samu haka. Wani iko na Ubangiji subhanahu wataala, da zarar ta haihu, tana haihuwa, waɗannan ƙwayayen za su ci gaba da zuwa, amma kuma Allah zai juyan mata da shi ne ya koma nonon da yaro zai sha. Nonon da yaro zai sha, wannan ƙwayayen ne suke juyowa da abincin da take ci, sai ya riƙa ba da nono da Allah da yaro yake sha. To wannan yana cikin dalilin da yasa zai wuya ka ga mace mai shayarwa kuma ta yi al'ada. Shi yasa galibi macen da ke al'ada ita ce macen da bata da ciki da wacce bata shayarwa. To muna magana akan wanda aka tattaro halitta. Da zarar wannan mani ya shiga cikin mahaifa, za a fara tattarowa, shine yujma'u khalquhu, za ana tattara halittarsa, ma'ana wannan manin nasa da za a yi halitta da shi. Fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, ma'ana a mahaifarsa, 40 yawman, tsawon kwanaki 40. Nutfatan, yana matsayin mani. Thumma yakunu alaqa, sannan ya zamo gudan jini, ma'ana da sannu sannu sai ya juye kuma gudan jini. Mithla zalika, tsawon kwana shi ma haka, ma'ana shi ma tsawon kwana 40. Thumma yakunu mudghatan, sannan ya zama tsoka. Mithla zalika, shi ma tsawon kwana 40. Thumma yursalu ilayhi almalaku. Sun kira mudgha tsoka da tsoka, li'annaha qit'atu lahmin biqadri ma yadmaghuha al-insanu fi famihi. Tsoka yankin nama ne gwargwadon abin da mutum zai iya sawa a bakinsa ya tauna. Shi sa aka kira ta da mudgha, daga madagar shay'a, ya tauna abu. Thumma yakunu mudghatan, sannan ya zama tsoka. Mithla zalika, misali haka, mana shi ma tsawon kwana 40. Thumma yursalu ilayhi almalaku, sannan sai a aiko masa da mala'ika. Fayanfukhu fihi ruh, sai ya busa masa rai. An ce da zarar mani ya shiga mahaifa, yana shiga ciki, da shigarsa da zuwan mala'ika kusan lokaci ɗaya, yana shiga har Allah ya sa mala'ika ya dara mahaifan mace. Sai ya tambayi Ubangiji ya ce, ya Rab, mukhallaqatun am ghairu mukhallaqa?
Halitta za a yi ko halittar wannan manin za a yi ko ba wanda za a halitta ba ne? Idan Allah ya ce ghairu mukhallaqa, wannan manin ba halitta za a yi ba, saboda bai Allah Ubangiji ya kaddara ya shiga amma ba zai zama abin halitta ba. Shi kenan sai mala'ika ya tafi ya ƙyale shi. To daga nan ne mace sai ta samu bari, saboda Allah ya ce ba halittarsa za a yi ba. Sai dai barin wani lokacin mace takan barar da shi a matsayin jini gabanin ya kai lokacin da zai zama tsoka. An gane ko? Saboda amani zai kwana nawa? 40. A gudan jini zai zama kwana 40. A kwana na nawa? 120 shine zai zama tsoka. To so da yawa mace takan yi bari wani lokacin kafin ya kai kwana 120, shine za ta yi barin jini. Idan kuma ya haura ya kai kwanaki 120 ya fara zama tsoka, to galibi kuma daga nan gurin sai ta yi barinsa a matsayin ɗa. To sai dai mu gane barin kala biyu kamar da muka ambata ya bambanta. Barin da aka yi a matsayin jini gabanin kwanaki 120, hukuncinsa ya sha bamban da barin da aka yi bayan kwanaki 120 an fara suranta shi ya fara zama mutum. Idan mace ta yi bari a matsayin jini, to wannan barin ba shi da wani hukunci, a hukuncinsa ɗaya da jinin cuta da mace take, ya zama dan fasadin, kamar ɓataccen jini ne kawai. A jira za ta yi tsaya jinin, sai in ya tsaya sai ta yi wanka, ta na'am, wanka za ta ci gaba da sallah, ya zama jinin cuta. Allah an gane? Idan kuma yawwa, idan jinin yana zuba sunansa damu fasadin, ya zama kamar rauni ne ai. Allah ana ganewa, shi dama damu fasadin rauni ne, da haka wanka za ta ci gaba da sallah, hukuncin ta ɗaya da mai jini na istihada. Idan kuma wato wannan jini, wannan bari da ta yi bayan kwanaki 120, ma'ana an fara suranta shi ya zama mutum, ta yadda an fitar da ido, an fitar da kafa, cinya, duk gashi nan, ko tsoka ce ga ta nan ta fara zama halitta haka. To wannan barin shi kuma hukuncinsa ɗaya da haihuwa. Ana ganewa ko? Hukuncinsa ɗaya da me? Haihuwa. Mace za ta ainihin wato kuna ɗaya bayan ta yi barin, duk hukunce-hukuncen da ake wa ɗan da aka haifa za a yi wa wannan barin. Shi ita ma kuma hukuncin da ya hau kan macen da ta haihu ya hau kanta. Shi wannan barin na ɗaya za a yi masa wanka, tunda ya fara zama mutum ba jini ba ne. Za a yi masa wanka, za a yi masa likafani, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Za a yi masa likafani, sannan za a yi masa sallah, sannan za a binne shi a makabarta ta musulmi. An gane ko? Saboda an yi barin ne bayan ya fara zama mutum. Ita kuma uwar da ta yi wannan barin, ita macen kenan, hukuncin da ya hau kanta shine hukuncin macen da ta haihu. Da za mu kaddara mijinta ya rasu kafin ta yi wannan barin, to za ta yi idda ne irin iddar macen da take mutawaffa, a za ta yi idda ne irin na me macen da ta haihu. Ita wannan almutawaffa an hazau juha ce. Haka macen da aka saka, muƙaddara ta yi barin ne bayan mijinta ya sake ta, sai ta yi bari ba na jini ba, ta yi bari wannan irin na ɗa, to shikenan ta samu tsarki daga nan, mana iddata ta ƙare. Domin Allah ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Ma'abota ciki lo ƙarshen iddarsu shine me? Haife cikin, sawa'un mutallaqa ce ko mutawaffa anha zawjuha, mijinta ne ya sake ta ko kuwa mutuwa mijin yayi. Wacce mijinta ya rasu iddata shine me? Lokacin da ta gama ta kaba. Wacce aka saka iddata shine me? Jini uku. To amma wacce ta yi bari hukuncin ta ɗaya da wacce ta haihu, domin duk macen da ta haihu iddata shine haihuwa din. Tana haihuwa shikenan, matakar wannan jinin na nifasi ya ɗauke, jinin haihuwa, shikenan sai ta yi wanka, ta yi aure kuma. Shi yasa suka ce zai iya yiwuwa maza biyu su auri mace a rana ɗaya, zai iya yiwuwa. Ai dai an san cewa idda wata uku ce, to amma akwai wata gaba mai surkulle. Ita wannan gabar namiji biyu za su iya auren mace a rana ɗaya. Shine a samu wata mace a ainihin wato ko mijinta ya sake ta tana da juna biyu. An gane? Ya sake ta tana da juna biyu. Da ya sake ta tana da juna biyu, a ranar da ya sake ta sai ta haihu. Kaga da safe a matarsa take. Sai kuma ta haihu da rana misali.
Da ta haihu, kaga yanzu shikenan idda ta ƙare. Abu ɗaya ne zai hana ta yin aure, shine mai wannan jinin nifasin, jinin haihuwa, sai ya tsaya tukunna. Sai kuma Allah ya kaddara kafin rana ta faɗi sai wannan jinin kuma ya tsaya. Sai wani ya zo ce ina so, sai aka ce kawo sadaki, waliyanta da nasa suka haɗu aka ɗaura aure. Shi ta zama matarsa. Kaga ta aure maza biyu a yini ɗaya. Da safe matar wani ce, da yamma ta zama matar wani. Da Allah an fahimta. Saboda su mata masu ciki idda su shine me haife cikin. Kuma gashi ta haihu, abu ɗaya ne zai hana kai, zai ma iya aurenta ma ko da jinin bai tsaya ba. Zai iya aurenta amma ba zai sadu da ita ba, don ba wanda ya ce kada a ɗaura wa mace aure don tana al'ada ko tana jinin haihuwa. Babu wanda ya hana. Zai iya aurenta, amma za ta ce to amma fa ina cikin al'ada, kai haƙuri sai na samu tsarki. To da haka wannan shine hukuncin bari wanda aka barar ba ya zo a matsayin mutum, amma wanda ya zo a matsayin jini, wannan hukuncin sa ɗaya da jinin damu fasadin. To a nan Allah ya masa rahama ya ce thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi almalaku. Sannan sai a aiko masa da mala'ika. Ba a faɗi wani iri wane ne mala'ikan ba, jinsi ne na mala'iku, Allah kaɗai san wa ake nufi, wani mala'ika ne. Fa yanfukhu fihi ruh, sai ya busa masa rai. Fa yanfukhu fihi ruhu, sai ya busa masa rai. To daga nan ne za mu gane duk rayuwar da ɗan adam ya a cikin mahaifa kafin a busa rai, wannan rayuwar mutuwa ce, yana rayuwa ne a matsayin mai matacce. Daga sanda aka busa rai har zuwa ranar da zai mutu rayuwa ce. Daga sanda ya mutu kuma mutuwa ce. Sanda ya tashi da kabari kuma rayuwa ce. Kaga mun samu mutuwa nawa? Biyu. Mun samu rayuwa biyu. Wannan shine ma'anar faɗin Allah subhanahu wataala, wa qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Yan wuta da suka ji azaba a cikin suratul Ghafir ko suka ce ya Ubangiji, ka matar da mu so biyu kuma ka rayar da mu so biyu. Ai mu muka gama ganin aya, muka gama ganin tabbatuwar kai ne Allah. Da haka mun yi ikirari da zunubanmu, akwai wata hanya da za mu koma mu gyara? Allah ce zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu, al-hukmu lillahi al-ali al-kabir. To saboda haka mutuwa biyu, rayuwa biyu, haka kowane dan adam yake. Mutuwar farko shine da can kai matacce ne a cikin mahaifarka a lokacin da kake matsayin mani, gudan jini, tsoka. Sai Allah ya turo mala'ika ya busa maka rai. Sannan zaka mutu in ajalinka ya kare, ka kai mutuwa biyu. Daga sanda mala'ika ya busa maka rai a cikin mahaifa har zuwa mutuwar ka rayuwa kake. Sannan kuma bayan ka mutu za a tashe ka da kabari, kai rayuwar dindindin a lahira. Kaga an samu me? An samu rayuwa, mutuwa biyu, rayuwa biyu. Yace wa yu'maru bi arba'i kalimatin, za a umarce shi da rubuta kalmomi guda huɗu. Bi katbi rizqihi, da rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, mana lokacin mutuwarsa, wa amalihi, da aikinsa. Yana daga cikin aikin mutum abin na alheri ko na sharri, da ma wanda ba shi da alaka da haka, kamar gurin da mutum zai taka, duk inda kafarka za ta taka duk sai an rubuce shi, ma na cikin aikinka. A wata ruwa ta Ibnu Abbas Mas'ud, wacce ita ta ambaci wancan, cewa mala'ika zo zai wannan tambaya din, in ya shiga mahaifa zai tambayi Allah ya ce halittarsa za a yi ko ba halittarsa za a yi ba. In Allah ya ce ba halitta za a yi ba, shine za ta yi bari. Idan kuma Allah ya ce halitta za a yi, ai mun ji mala'ika zai tambaya ne. In Allah ya ce halittar shi za a yi, sai ce to ya Ubangiji, me ajalinsa, me a aikinsa, menene arzikinsa, dan wuta ne ko dan aljanna? Sai ya ce je ka Lauhil Mahfuz ka duba, a can za ka gano. In ya je ya gano, sai ya zo ya rubuta. An gane ko? Shine a wata ruwa da ya ce hatta gurin da mutum zai taka da gurin da zai mutu sai an rubuta. In ajalinsa ya zo sai ya mutu a can, sai mala'ika ya je ɗauki ransa. Wa shaqiyyun aw sa'id, dan wuta ne ko dan aljanna. To da wannan ne za mu gane cewar mala'ika ya gane, wato daga lokacin da Allah ya sanar da mala'ika cewa wannan mutumin da za a halitta namiji ne, mace ne, ga arzikinsa, sannan ga aikin da zai aikata, dan wuta ne, dan aljanna ne, ga lokacin mutuwarsa. To daga lokacin da Allah ya sanar da mala'ika wannan, ya tashi daga ilimin gaibu. Domin duk abin da Allah ya sanar da wani ya tashi daga gaibin da Allah, na'am, yana nan a gaibu, amma ya tashi daga gaibin da Allah ya bawa kansa sani. Cewar Allah madaukakin sarki wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya san abin da ke cikin mahaifa. Wannan yana magana ne akan me? Gaibin da Allah ya bawa kansa sani. To amma daga sanda aka sanar da mala'ika, ya tashi daga wancan hukuncin. Kenan likita wanda zai zo da na'ura ya haska cikin mace ya gano namiji ne ko mace, ya san gaibu ne?
Bai san gaibu ba. Da wannan za mu gane da Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya san abin da ke cikin mahaifa, yana nufin gabanin wani ya sani ba tare da Allah ya sanar da shi ba. Ma'ana kafin da shigar mani cikin mahaifa, kafin ya zama komai, Allah ya san meye wannan manin. Kaga wannan gaibu ce da Allah ya bawa kansa sani, hatta mala'ika bai sani ba. Dan haka ba wani likita da ya isa ya je daga shigan mani mahaifa ce wannan manin zai zama mace ne ko zai zama namiji ne, bai isa ba. Allah ya bawa kansa sanin wannan. Bai isa ya ce ga abin da zai aikata a duniya ba. Bai isa ya ce dan wuta ne ko dan aljanna ba. To shi sai hatta mala'ika sai da ya tambayo aka gaya masa. Daga sanda aka sanar da mala'ika, shikenan wannan sanin duk abin da zai biyo baya na halittar wannan mutum, an fara juya shi daga namiji su an mai halittar mace, an masa halittar namiji. To wannan ba ilimin yana cikin gaibu ba, ba gaibu ce da Allah ya bawa kansa sani ba, ya zama kamar zahiri, kamar abu ne a cikin ɗaki a rufe. Za abin da yake a cikin ɗakin nan misali, mun saka abu mun rufe, za a ce gaibu ne? Gashi kuma gaba anna ba ma ganin sa, amma ba gaibu ba ne. Saboda me? Ya riga ya samu. Da za a shiga za a gan shi, mu ne dai kawai ba ma gani. Da wanda zai iya amfani da wata na'ura ya haska cikin ɗakin ya gano, za a ce ya san gaibu? Ya bi wani sababi ne da za a iya hangen wannan abin ta wannan hanya ɗin. Da Allah ana ganewa. Da haka idan likita ya baka labarin abin da ke cikin mahaifa, ya baka labari ya ce a namiji ne ko mace ne, to ai amfani da wata na'ura da za a iya hango wannan abin. Dama Allah ya kaddara in an leƙa za a gani. An gane ku? Amma in ya isa ya gaya maka dan wuta ne ko dan aljanna, ko ya gaya ma in ya zo duniya me zai zama, bai isa ba. Ko kuma in mani ya shiga mahaifa kafin nan ya zo ya gaya ma namiji ne ko mace. Da haka wannan wancan shine gaibin da Allah ya bawa kansa sani, amma abin da ya biyo bayan haka Allah ya sanar da bayi. Yace fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, na rantse da Allah wanda babu asban bauta ba sa cancanta sai shi. Inna ahadakum, wannan rantsuwar wasu malaman suna cewa Abdullahi dan Mas'ud ne yayi ta, amma magana mafi inganci annabi ne yayi ta, saboda ya ai ya zo a wasu ruwayoyin da wannan ambatan. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, lallai ne ɗayan ku zai riƙa aikata aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, har sai ya kasance babu wani abu tsakaninsa da aljanna din sai zira'i ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin da ake rubuta aikin sai rinjaye a kansa. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai aiki irin aikin 'yan wuta, fa yadkhuluha, sai shige ta. Wa inna ahadakum, kuma ɗayan ku, la ya'malu bi amali ahli an-nar, zai ta aiki irin na 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, har sai ya kasance babu wani abu tsakaninsa da ita sai zira'i ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai littafin da ake rubuta aikin sai rinjaye a kansa. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai aiki irin na 'yan aljanna, fa yadkhuluha, sai shige ta. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wannan hadisin yana nuna mana cewa dan adam Allah Ubangiji ya gama halittarsa, kuma daga cikin abin da Allah ya rubuta akwai duk abin da dan adam zai a duniya na alheri da na sharri. An gane? Wani zai faro tiryan tiryan da aikin da'a, amma ƙarshen sa sai ya mutu akan mummunan aiki, sai ya tafi wuta. Wani zai taso tiryan tiryan yana aikata sharri, amma ƙarshen rayuwarsa zai aikata alkhairi, sai ya mutu akai, sai ya tafi aljanna. Amma wannan ba wai Allah ne ya tirsasa masa ba, a'a, a cikin ilimin Allah ne. Allah ya san cewa kowannen su ga yadda ƙarshen sa zai zama. Ba wai Allah ne yake juya wani ba da bisa zalunci, kana bauta kawai dan yana so ya saka a wuta, aikin ka na ƙarshe ya zama mara kyau. Wani kuma ya sheki aya saboda ana sashi aljanna kawai a juya shi da ƙarfi. A ba wannan ba ne, a'a, wani abu ne tun da dama an rubuta yi. Mala'ika ma sai da ya tambaya a sanar da shi, kuma aka sanar da shi. Ma'ana Allah ya san haka ce za ta kasance a ƙarshen kowanne, an riga kuma an rubuta. Sai zama da mutum yana bin kaddara ne, yana bin abin da dama an rubuta zai faru. Rubutun shine rubuta abin da Allah ya san za ka yi. Abin da zan ba mu misali a nan shine wani ma'anan duk wanda ya zo karatun nan, wani ne ya kamo shi da igiya ya shigo da shi. In ka ga dama yanzu zaka iya tashi sai ka zauna, in ka ga dama zaka iya fita waje ka da wani ne ya tarsasa ka, kaga da zaɓin ka ne. To haka wanda ya aikata aikin yan wuta da zaɓin sa yake yi, ran da ya bari shi ya zaɓa ya bari, wanda yake da'a shi ya zaɓa. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah bai tarsasa ba, shi Allah ya halicci damar kai aikata hakan. Da bai halicci damar ka aikata hakan ba kuma baka isa kai ba. Misali da bai yi ka da fuka-fuki ba, ai baka isa ka tashi ba. An gane? Da Allah ya halicci damar, misali wanda ya zina, Waye ya halicci damar yayi zinan? Allah. Inda ya halicce shi ba azzakarin, zai je yayi ne? Kaga ba zai je yayi ba. Kaga halittar damar shine wannan kaddara din. Dan adam kuma ya je ya aikata wannan da zaɓin sa ne. Allah ya kaddara in an yi zai iya faruwa. To Ubangiji, mun karanta a baya, ya rubuta maqadiru kulli shay, duk abin da zai faru ya riga ya rubuce. Ya san abin da kowa zai aikata, ya san me ke zuciyarka, ya san kuma abin da zai biyo baya a cikin aikinka. Da Allah an fahimta. To shi yasa ya zo a wasu ruwayoyin cewa fi ma yabdulin nas, wancan mai aiki na yan aljanna din a zahiri ne wajen mutane, shi ma wannan mai aiki na yan wuta a zahiri ne, amma a baɗini kowannen su kuma ba zai rasa wata dasisa ko wani abu na ɓoye ba. Shi wancan mai aiki na yan wuta din, mai aiki na yan wuta ƙarshe, mai aiki na yan wanne aka fara da shi ma? Na yan wuta ko? Mai aikin yan wuta ƙarshe sai ya zo ya shiga aljanna. A zahiri ne yake aikin yan wuta, amma tayo yana da wasu alkhairai da ba a gani, kuma alkhairan sun rinjaye sharrin, sai dai alherin sharrin shi ka sani. Ta iya a zahiri dan shaye-shaye, an gane? Yana shaye-shaye, yana tara su ma, yana kitso watakila a kansa, yana magana yana kukumbura murya, yana harare-harare. Ta iya ma har yana ƙwace, ya ƙwace kuɗin wani ya gudu, ko wayar wani ya tsere. Ma watakila mai sallah biyar a jami'i, mai bin iyaye ne, mai haƙuri ne, mai yafiya ne, mai kyauta ne. Watakila dalilin da yasa yake yin wannan abin, yana da wasu alkhairai a gefe. Dalilin da yasa yake wannan abin, duk da son zuciyarsa ne, akwai wani yanayi da ya tsinci kansa wanda in ya fita daga wannan yanayin watakila yana iya dainawa. Duk Allah ya san da wannan, kuma Allah ya san akwai ranar da zai tuba. Duk an gane ko? Sai aka rubuta a can cewa fa dan aljanna ne, domin Allah ya san ba zai mutu akai ba. Wani kuma ta iya ka gansa a masallaci, salloli biyar ba sa wuce shi, karatun alkur'ani, zikiri, hailala, sadaka, amma kuma Allah ya san yana da sharri. Ta yiwa duk wannan abin da yake, in zai magana makaryaci ne, baya biyayya ga iyayensa, ba shi da mu'amala da mutane, yana da riya, in zai abu baya yi dan Allah. Da Allah ya san da waɗannan abubuwan, ta za a yi shiga aljanna? Ƙarshe sai Allah ya tursa, ya kunyata shi, ya mutu akan wani mugun aiki. Irin wannan mummunan aikin da ya rinjaye a rayuwarsa sai ya bayyana, sai ya mutu akai. Wasu da yawa daga cikin malamai suka faɗi, domin mu gane cewa duk ɗan adam yana da alkhairi, yana da sharri. Galibi wanda alherin sai rinjaya to zai tafi aljanna, wanda sharrin sai rinjaya zai tafi wuta. Idan alherin mutum shine ya fi rinjaye a cikin aikinsa, yana da sharri, kai kuma sharrin ka fi gani, to galibi Allah ba zai bashe mutu kan wannan sharrin ba, sai ya, mun gane ko, ya karraba shi ta hanyar ya tuba daga wannan sharrin ya mutu akan alherin. Wanda kuma yake aikata sharri, sharrin ya fi rinjaye, alherin ba shi fi yawa ba, wataƙila ya fi nuna muku alherin, amma sharrin shi fi yawa. Galibi Allah baya zaluntar mutane. Ƙarshe sai Ubangiji ya kunyata shi, sai ya sanda yake wannan sharrin zai mutu, ba zai mutu a lokacin da yake wancan alherin ba, domin Allah ya san ba shi farin jaye a cikin aikinsa. Shine ma'anar Facebook alaihi alkitab. An riga an rubuce ga abin da ya farin jaye a cikin aikinsa. Ba ana nufin an kaddara masa dole haka zai faru da shi ba da san ransa ba. In wannan ne, to da in an samu ta sai a ce kamar an zalunci mutum. Allah ba ya tarsasa kowa. Duk wanda ya gan shi aljanna shi ya so, wanda ya gan shi a wuta shi ya so, amma kuma ma ta sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Shi da soyayyar Ubangiji ba da dace ne, baka tawfiki ne, dacewa ne. Kai kuma taka soyayyar lalube ce. Allah Ubangiji ka ba mu dacewa. Da haka babin kaddara yana da faɗi, abu ne da ake shigarsa da imani. Allah ya riga ya hukunta komai. Ya Allah ka sa mu cika da imani.